Wannan sallan nafila ne mai daraja, mai girma, wanda ake yin ta a cikin daren Juma'a. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana irin falalanta da darajanta da martabanta. Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren Juma'a, Annabi ya ce Allah zai baka lada kaman ka bauta ma Allah na tsawon shekara 12. Kaman da rana kana yin azumi, da daddare kuma kana ƙiyamar laili, haka har na tsawon shekara 12, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafilan ana yin ta ne raka'a 12, sallama shida. Ana yin ta ne kuma tsakanin magariba da isha'i. Tsakanin magariba da isha'i na daren Juma'a, a kowane raka za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta kafa 10 a kowane raka'a. Haka duk raka'a biyu kai sallama, haka za ka yi raka'a 12. In ka yi, Allah zai baka wancan darajan, Allah zai baka wancan falalan, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzan Allah, mu dinga sharing ga al'umman Annabi Muhammad domin su ƙara amfanuwa. Allah ka biya mana bukatunmu albarkacin manzan Allah. Allah ka yadda da mu albarkacin tsarkin ruhin manzan Allah. Allah ka sa Annabi alfahari da rayuwarmu. Allah ka ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu.